Bayan haka, yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci mai tarin albarka, yammaci ranar Talata, 17 ga watan 11, shekara ta 1444 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 6 ga watan 6, shekara ta 2023 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya a bisa ni'imomi da yake mana domin haɗa mu a wannan wuri domin gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci na mai tarin albarka na Alhaji Ibrahim Kanana, Allah ta'ala ji kansa da rahama. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya riko da hannayenmu, ya taimake mu wurin fassara ma'anonin ayoyin Alkur'ani daidai. A satin da ya gabata wancan, domin sati ba mu yi karatu ba ko sati biyu ne ma, mun karkare Suratul Ma'arij. Yau da ikon Allah za mu shiga cikin sabuwar sura, ita ce Suratu Nuhin alaihi salatu wassalam. Amma kafin wannan lokaci akwai 'yan uwa da suka nemi a musu bayani a taƙaice akan abin da ya shafi aikin hajji, musamman wanda suka tafi aikin hajjin da wanda suke niyyar tafiya aikin hajji, domin duk yawanci dai muna tare da su. Suka ce don Allah a taimaka a yi musu abin da ya sawwaka na abin da ya shafi aikin hajji, tun da karatun da za mu insha Allah za su saurara. Abin da za mu ce farko, lalle Allah ta'ala ya farlanta aikin hajji a cikin Suratul Hajji, cewa ya gaya Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wa azzin fin nasi. Za ka yi tuna ayar nan?
أذن في الناس بالحج يأتوك رجالا.
Ita dai.
وعلى كل ضامر يأتي.
Ita dai.
وأذن بالناس في الحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya umarci Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ta yayi shela, ya kira mutane zuwa ga wato halartar wannan aiki, gagarumin aiki wanda yana ɗaya daga cikin ginshiƙan addinin Musulunci guda biyar, wato shine cikon na biyar. Idan ka ce wato kalmar shahada, tsayar da sallah, bayar da zakka, azumin watan Ramadan, sai hajji ga wanda Allah ta'ala ya ba shi iko. To Allah ta'ala umarci Annabi Ibrahim domin shi ne farkon wannan aiki ɗin. Domin in ka kalli manasik na aikin hajji, duka abin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya yi, hatta jifan shaidan, wato Annabi Ibrahim shi ne farko wanda ya gabatar da wannan. Musamman Safa da Marwa, matar Annabi Ibrahim ita ta gabatar da wannan. Musamman sallah raka'o'i guda biyu wanda ake yin su a maqamu Ibrahim. Sannan ɗungurungun ma Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba shi izini, ya masa izini, ya ba shi iko ya tayar da foundation ɗin ginin Ka'aba. To kaga duka wannan ayyuka na aikin hajji wato sunna ce ta Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Yasa Allah ta'ala umarce shi kira mutane wato zuwa ga wannan. Allah ta'ala ce za su zo maka daga wurare masu nisa, wasu akan ababen hawa, wasu a kafafuwa, wasu a kaza, wasu har ma a jirgin sama za su zo nan gaba. To wannan aiki ne, wato wani rukuni ne wanda idan Allah ta'ala ya wadata ka baka yi wannan aikin ba, to kamar wato kana da lafiya ka ƙi yin azumi, ko kuma ya zanto ba ka sallah. Wannan yana ɗaya daga cikin wannan rukunan gaba ɗayansu. Aikin hajji wato farilla ne, wajibi ne, sannan kuma yana da arkan, yana da wajibat, yana da sunan. Aikin hajji yana da arkan guda huɗu, kamar yadda umara yana da arkan guda uku.
Aikin hajji yana da arkan guda huɗu, idan ka rasa guda ɗaya baka da aikin hajji. Duka wannan ayyukan gaba ɗayansu da kake gani ana yi guda huɗu su da in ka rasa ɗaya baka da aikin hajji. Guda ɗaya. Na farko cikin rukunan aikin hajji akwai niyya. Yin niyya, innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Wannan shine na ɗaya. Kai niyya sannan ka ɗauki harami. Yin niyya rukuni ne, amma sanya haramin shi kuma wajibi ne. Za mu zo kansa. Sannan kuma daga nan sai tsayuwar Arfa. Daga niyya sai tsayuwar Arfa. Yanzu misali, mutum bai samu tashi zuwa aikin hajji ba sai wato ranar 8 ga wata, ya sauka da safe a ƙasar Makka, to zai iya aikin hajji saboda da ya je zai wuce direct zuwa mai Arfa. Domin dama niyya daga miƙati ake yin niyya. La'alla cikin jirgin ka kayi miƙati, ko kuma an sauke ka a Jidda a cikin moto, in kun taho a nan za ka yi niyya direct kawai sai ka wuce ina? Arfa. Wannan shine rukuni na biyu. Rukuni na uku shine tawaful ifada, inda Allah ta'ala ce thumma afidu min haisu afada an-nas. Wato bayan an taho daga can a zo a yi wato tawafi. Sannan kuma akwai as-sa'i baina safa wal marwa. Wannan rukunan guda huɗu idan ka rasa ɗaya to sai dai ka sake aikin hajji. Amma kuma akwai wajibat, su kuma wajibabbu idan ka rasa za ka iya yanka. Su kuma su ne ihram na farko kenan, wajibat ɗin kenan, wanda su yanka zai wakilce su, amma wa'ancan ba abin da zai wakilce su. Su huɗu ne kawai. Umara su uku ne, guda ɗaya za a cire a nan, shine tsayuwar Arfa. Amma akwai niyya, akwai tawafi, akwai kuma sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Uku kenan umara, amma hajji guda huɗu saboda hawan Arfa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato hawan Arfa ma shine ma hajjin, wanda baka same shi ba shikenan kawai. Shi yasa ma daga niyya sai shi direct. To wajibat su ne, akwai na farko akwai ihram, sanya wannan farin kayan wajibi ne, ba wai rukuni ba ne ba. Idan baka sa ba akwai abin da zai wakilce su, domin ka kalli ai mata ba sa sawa. Idan rukuni ne babu yadda za dole mata ma sai sun sa, to amma ba rukuni ba ne ba. Sai kuma wato tsayuwa a Arfa bayan wato har izuwa dare, tsayuwar ta doge har izuwa dare, wannan ma wajibi ne. Amma in baka yi shi ba, in ka tsaya zuwa ga wato la'asar ko bayan la'asar in ka tafi hajjinka ya, amma kuma ka bar wajibi, amma hajjin ya yi. Sannan kuma akwai kwana a Muzdalifa. Kwana da ake a Muzdalifa wannan shi ma yana ɗaya daga cikin wajibat, shi ma bai rusa aikin hajji. Sannan kuma akwai kwana a Mina, shi ma wannan kwana a Mina da ake yi wato ko baka yi shi ba bai rusa aikin hajji. Sannan akwai jifa na shaidan, arramyu kenan ko ramlul jamar, wato jifa na dutse ko a jifan shaidan. Sannan kuma akwai daga nan akwai aski, ko saisaye ko aski, wannan duka wajibai ne. Daga nan kuma sai tawaful wada, wato ɗawafin bankwana. Za ka je Ka'aba ka zagaye, shikenan za ka tafi kenan, bankwana kenan. Wannan shine wato wajibat. Wannan idan ka rasa su za ka iya yanka. Amma akwai sunan, sunan kuma su ma suna nan. Sunan ɗaya daga cikin ɗawaful qudum, idan ka je wato Ka'aba za ka yi tawafi kafin ka tafi aikin hajji kenan, shine tawaful qudum. Sannan kuma akwai kwana a Mina daren wato Arfa ɗin, daren Arfa ba wanda ake dawowa ba, na daren Arfa ɗin. To shi ma wannan wato sunna ne, ko baka yi shi ba komai, ba sai ka yi yanka ba. Sannan kuma akwai wato sassarfa lokacin yin tawafi, sassarfan nan da ake da sauri To ita ba ko baka yi ba, aikin hajjinka ya yi, kuma ba za ka yanka ba, saboda in baka da lafiya ba za ka iya ba. Sannan kuma akwai sumbatar Hajarul Aswad, shi ma wannan in baka yi shi ba, wato aikin hajjinka yana nan ba tare da ka yi komai ba, ko yanka ko makamancin haka. Sannan kuma akwai zikirori da addu'o'i da ake yi a saman Arfa, a saman Safa da Marwa, da sauran kuma wurare da ake addu'o'i, da Muqamu Ibrahim. Sannan kuma akwai wato hawa Safa da hawa Marwa, ba wai sa'ayi din tsakaninsu ba, dole akwai bambanci. Wato in ka tafi ka je Safa, daga nan Safa ɗin, to wannan zuwa da kai ɗin, to wato rukuni ne, amma hawa ɗin, hawa ka je saman can, to shi kuma sunna ne. To sannan kuma akwai raka'o'i guda biyu da ake yi a Muqamu Ibrahim. Wannan su ne sunan. Wannan idan baka yi su ba, aikin hajjinka yana nan, sannan kuma ba za ka yanka ba. Amma wancan rukunan guda huɗu ka'ida ne wannan. To a nan aikin hajji wato nau'i uku ne: akwai hajji, akwai umara. Daga ciki akwai wanda ake kiransa ifrad, ka je aikin hajji shi kaɗai. Lokacin da ka yi niyya ka ce labbaika hajjan. Sannan kuma me akwai kirani, ka je aikin hajji ka haɗa umara da aikin hajji. Lokacin da ka yi niyya sai ka ce labbaika umratan wa hajjan, sai ka yi su tare. Sannan kuma akwai attamattu. Attamattu shine wato ka je da wuri, ka yi aikin umara, ka gabatar da shi yadda yake, sannan kuma me ka koma masaukinka. Daga masaukinka sannan kuma sai ka sake ɗauran harami na yin aikin hajji. Wannan shine tamattu'i. Kaga aikin hajji ya kasu kashe uku. Tamattu'i shine wato wanda ya je da wuri. Qirani kuma wato wanda bai je da wuri sosai ba. Aikin hajji kuma zalla shi kaɗai, wanda ya je a ƙarshe, dole bai da mafita, bai da mafita, haka ɗin zai yi, kawai aikin hajji zai yi. Amma in ka je saura kwana misali ko 10 ko makamancin haka, kaga za ka yi me? Za ka yi wato tamattu'i. In kai umaranka shikenan sai kai aikin hajji. Shi kuma kirani in ka je kamar saura kwana 2 ko 3 ko 4, sai ka haɗa gaba ɗaya. Wannan haka ake gabatar da su. Abin da ya sa ba wai zan tsawaita ba, wato na faɗe shi a taƙaice kamar yadda wasu 'yan uwa kwanakin baya suka neme ni na bayani akan abin da ya shafi aikin umara a taƙaice, domin duk wani bayani da za ka yi duk gaba ɗaya ƙarƙashin wa'annan ne, sai dai mi kowanne ka ɗauko ka ja layi ƙarƙashinsa, ka baza shi, ka faɗaɗa shi, amma duka ayyukan hajji gaba ɗaya ya tattaru a wa'annan al'amuran gaba ɗayansu. Wa'ancan guda huɗu in ka rasa su shikenan baka da aikin hajji. Wa'ancan kuma wajibat idan ka rasa ɗaya ko biyu za ka yi mai yanka, kamar yadda ka san sallah, idan ka rasa rukunin sallah kamar ruku, dole sai dai ka canza wannan raka'ar. Amma idan ka rasa sunnoni guda biyu sai ka yi mai sujuda qabli ko ba'di. To aikin hajjin ma haka yake. Muna roƙon Allah subhanahu wataala wanda suka je aikin hajji Allah ta'ala sa su gabatar da wannan aiki lamin lafiya, wanda kuma ba su tashi ba muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gaggauta wato ikon tada su, su ma su je lafiya, su gabatar da ayyuka lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala mu ma kuma ya sanya mu wato wanda za su yi aikin hajji wanda zai zo, ko kuma wannan ɗin ma ba mu fitar da tsammani ba, al'amari na Allah ne. Insha Allahu za mu shiga cikin tafsirin mu kai tsaye. Kamar yadda na faɗa, insha Allahu mun kammala suratul Ma'arij, yau da ikon Allah za mu shiga cikin sabuwar sura, ita ce suratul Nuh ko kuma suratul Nuhin alaihi salam. Wato Qur'ani na Hafs ana kiran suratul Nuh kawai.
Amma a Warshu ana kiran mai suratu Nuh alaihi salam aka ake kira. Na'am, an makaranta mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم.
Na'am. Wannan sura sura ce Makkiya, kamar yadda surori makkiyai suka gabata, an saukar da ita kafin yin hijira. Sannan kuma an ambace ta da wannan suna na suratu Nuh saboda ambaton wato sunan Annabi Nuh alaihi salatu wassalam daga farkon sura, faɗin Allah ta'ala inna arsalna Nuhan. Shi yasa sai aka ce suratu Nuh alaihi salam. Sannan wannan sura wato ta sauka ne bayan an saukar da suratul Nahl, kafin a saukar da suratul Ibrahim, wato tana tsakiyar wato suratu Ibrahim da suratul Nahl a sauka. Adadin ayoyinta an sha an yi saɓani, wato na ƙur'anai. Kun san ƙur'anai, akwai ƙur'anai na Makka da Madina, akwai na Hijaz, akwai na Sham, akwai kuma na Basara, ƙasar Iraki kenan. A wasu kamar 'yan Kufa suka ce tana da ayoyi guda 28. Wasu kuma 'yan Basara da 'yan Shami suke cewa tana da ayoyi 29. Sannan kuma 'yan Makka da Madina sai suka ce tana da ayoyi 30 daidai. Amma wannan ɗin ya fi rinjaye na Makka da Madina. Ala ayi halin dai, wannan sura sura ce mai girma, saboda sura ce wanda ta ambato manzo mai daraja, wanda wannan manzo shine farkon manzannin Allah subhanahu wata'ala a ban ƙasan nan. A dai jinsin mutane, Annabi Nuh alaihi salatu wassalam shine farkon manzo, ba wai shine farkon annabi ba, a'a, annabawa sun shuɗe kafin su. Akwai Annabi Adam alaihi salatu wassalam, akwai su Shitu, akwai su Sha'as, akwai ga sunan suna da yawa kafin zuwan Annabi Nuh alaihi salatu wassalam. Amma me ya faru? Ba a samar da manzo sai shi. Abin da ya faru shine annabawa Allah ta'ala yana turo su suna labarta mutanensu, wato suna gaya musu abin da Allah ta'ala ya ce. Amma kuma in aka ce manzo, to mutanen sun bar addini gaba ɗaya, yanzu ana so a dawo da su musulunci, to sai a tura manzo da littafi a ce ka kira mutanenka su koma ga Allah. Shi yasa za ka ga kowane manzo idan aka tura shi zai ce mi ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Kowa abin da zai faɗa musu kenan. To Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, annabawa da yawa sun wuce, kakanninsa da iyayensa duka sun wuce. To a lokacin mutane wato ƙurbushin addinin da aka saukar tare da Annabi Adam alaihi salatu wassalam yana tafiya a kai. To ana nan ana nan, kafin zuwan Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da shuɗewar wancan annabin na kafinsa, sai ya zanto mutane shaiɗan ya sauko ya suranta musu, ya ce wa'annan annabawa da malamai da suka rasu, wato ya kamata a yi mutum mutuminsu. Sai suka sassaka kabarin kowa aka sa kamar hotonsa. Ana nan ana nan, shekaru suka ja, shaidan kuma sai ya zo sai ya ce ai wa'annan su ne ma'allolin, a bauta musu. To sai mutane suka fara bauta musu, sai suka bar Allah, suka manta ma menene addinin musulunci, suka yi ta bauta musu. To sai Allah ta'ala turo Annabi Nuhu ya ce ka je ka kira su su koma ga addini. Annabi Nuhu lokacin da ya zo, har ma su da kansu bayan ya yi wa'azi suke zuwa suna warwarewa, suna cewa me? La tazarunna alihatakum wa la tazarunna Waddan wala Suwa'an wala Yaghusa wa Ya'uqa wa Nasra. Wai kada su bar wa'annan allolin nasu, su koma ga Allah guda ɗaya. Annabi Nuhu na wa'azi, su kuma suna warwarewa.
To kaga yadda al'amarin ya faru, gaba ɗaya ƙasa suka ɓata da dame da shirka. To a lokacin ana buƙatar manzo. Amma idan mutane suna kan addini, sai dai me akwai bidi'o'i da fasadi, to sai a turo annabi, sai ya jaddada shari'ar manzon da ya shuɗe, sai ya dawo da mutane kan me? Wato kan sunna. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al'ulama warasatul anbiya, malamai su suke gadan annabawa. To kaga kowane ƙarni zaka samu akwai malaman da zaka ga idan mutane suka fanɗare suna cikin fasadi da barna, sai a samu malamai su tashi suna ta wa'azi domin me? Su dawo kan me? Kan sunna da tauhidi. To haka al'amura suke faruwa. Amma idan abu ya ƙazance ya koma gaba ɗaya shirka ne, to a wannan lokacin, a wannan gabar, ana buƙatar a turo da manzo da littafi, ko kuma ma a turo shi a ce ya ɗauko littafin annabin da ya shuɗe, kamar Attaura. Ai Allah ta'ala ce me ya hukumu bi hannabiyuna. Attaura annabawa da yawa sun yi amfani da Attaura, ba Annabi Musa kaɗai ba ne ba. Bayan shi annabawa da yawa kafin zuwan Annabi Isa alaihi salatu wassalam, annabawa da yawa sun shuɗe, sai dai irin su Annabi Dawud. Annabi Dawud an saukar masa da littafi nashi, shine Zabura. Amma kafin Annabi Dawud da bayan Annabi Dawud an yi amfani da me? Attaura. Hatta Annabi Isa ma alaihi salatu wassalam da ya zo ya yi amfani da wani ɓangare na me? Attaura, domin ya ce daman ya zo don ya sarayar musu da wasu nauye-nauye da suke a cikin me? Tsohon alkawari na Attaura kenan. To da irin wannan gaba dole sai an turo manzo, sai dawo da mutane, kira su zuwa ga bauta ma Allah shi kaɗai, su yadda Allah shi kaɗai ake bauta, ba wai su yadda Allah ta'ala shi yi halitta ba, a'a, ba wannan ake nufi ba, wannan dama sun sani. To haka ake ta tafiya. To amma daga turowar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shi kuma abin da yasa ba za a turo wani annabin ba saboda.